بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadis mai albarka, wanda yake anguwar Tsimitau a wannan gari na Tawa mai albarka. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 12 da watan 1 shekara ta 1445 ta hijira, wanda ya muwafaka da 30 da watan 7 shekara ta 2023, inda za mu tashi darasinmu na 29 a cikin wannan littafi na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A sati guda biyu ba mu yi karatu ba, sati wanda ya gabata da kuma wanda ya wuce na gaba, saboda dalilin ruwan sama, wanda a irin rana ita yau kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mana da ruwa masu albarka, Allah ya ƙara mana. Yau dai Allah ya sa za mu ci gaba da darasinmu a cikin wannan littafi mai albarka na Adabul Mufrad, inda za mu tashi babi na 159, hadisi na 345, tare da ɗan uwa Imam Muhammad.
باب الزيارة. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا حماد بن سلمة عن أبي سنان الشامي عن عثمان بن أبي سودة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عاد الرجل أخاه أو زاره قال الله له: طبت وطاب ممشاك وتبوأت منزلا في الجنة. قال حدثنا محمد قال حدثنا بشر بن محمد قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن ابن شوذب قال: سمعت مالك بن دينار يحدث عن أبي غالب عن أم الدرداء قالت: زارنا سلمان من المدائن إلى الشام ماشيا وعليه كساء واندر ورد. قال: يعني سراويل مشمرة. قال ابن شوذب: رؤي سلمان وعليه كساء مطموم الرأس ساقط الأذنين، يعني أنه كان أرفش. فقيل له: شوهت نفسك. قال: إن الخير خير الآخرة.
A wannan babi Imam Bukhari yake cewa babu ziyara, babi na ziyara. Ziyara shine mutum ya ziyarci wani dan uwansa ko kuma wani zumunsa ko wani abokinsa. Wannan hadisi na 345 a wannan nushatawa hadisi ne wanda yake ingantacce, hadisi ne hasan. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin sana Al-Musnad, haka Imam Ibn Mubarak ya fitar da shi shi ma a nasa littafi Musnad. Imam Al-Bukhari yake cewa haddasana Muhammad qala haddasana Abdullah bin Usman qala haddasana Abdullah bin Al-Mubarak. Kun ga Abdullah bin Mubarak ma ya faɗo da kansa. Akhbarna Hammad ibn Salma ana Abi Sinan al-Shami an Usman ibn Abi Sauda ana Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairata yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza adar rajulu akahu aw zarahu, idan mutum ya ziyarta dan uwansa ko kuma ya ziyarce sa lokacin da bai da lahiya. Ada shine ka mutum ya ziyarci wani wanda bai da lahiya. Ita kuma ziyara shine kawai ka kai masa ziyara saboda kulla zumunta da kake da shi da ita, kulla wannan alaka ta dore ta ci gaba, da shine ziyara. Amma idan an zancen ada, to shine wanda baya da lahiya a ziyarce sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka ziyarci marasa lahiya ka gansa, ko kuma ka ziyarci dan uwanka ka gansa, qala Allahu lahu, sai Allah ya ce maka kai da ka tafi ziyarar marasa lahiya ko.
Ko kai da ka tafi ziyarar ɗan uwanka, ɗan uwa na alkhairi, tibta, kai ka ji daɗi, wa taba mamshaka, tafiyar da kai wajen wannan ziyara ko kuma tafiya ganin marasa lahiya, to tafiyar nan naka albarka ke cikinta. Wata bawwa'ata manzilan fil janna, kuma Allah ya ce za a maka tanadin masauki a aljanna. A ga waɗanga abubuwa guda uku ba mai samun su sai wanda ya tafi ziyarar ɗan uwa, sai wanda ya tafi ziyarar marasa lahiya. Za a cewa ka dace, tafiyar kafa albarka ke ciki, kai ma a ƙarshe Allah ya maka tanadin masauki a cikin gida aljanna. Allah ya mana tanadi a masauki gida aljanna. A hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne hasan, malamai daban-daban sun fitar da shi a cikin littattafansu, irin su Imam Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya fitar da wannan hadisi, irin su Ibn Abi Dunya cikin littafin sana At-Tawadu ya fitar da shi, da kuma Imam Ahmad a cikin littafin sana Al-Musnad. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Bishr ibn Muhammad qala haddathana Abdullah ibn al-Mubarak عن ابن الشوذب قال سمعت مالك بن دينار يحدث عن أبي غالب عن أم الدرداء قالت زارنا سلمان من المدائن إلى الشام ماشيا. Ummu Darda take cewa Salman ya ziyarce mu daga Mada'in zuwa garinmu na Sham, kuma yayi wannan tafiya ne da ƙafa. Mada'in yana da nisa, kamar a ce daga nan Tawa ka tashi zuwa Yamai, ko daga nan Tawa ka tashi zuwa Arlit, kaga akwai nisa, ko ka tashi zuwa Agadez, kaga akwai nisa. Agadez akwai nisa ko ɗan Agadez. To kaga wannan tafiyar ba karama ce ba, kuma sai aka ce mashiyan, akan cinan shi yayi wannan tafiya, ba ma saman wani dabba ba, ba lokacin da ke da kwai wani hais ne ba ko wasu motoci manya ko jiragen sama. A wa alaihi kisa'un wandar warad, yana saye da riga. Kisa shine riga da za a sawa haka daga sama har ƙasa, sannan kuma yana saye da ɗan lullubi haka wanda can gaba zai gaye shi. Nan kuma yana saye da wannan riga daga sama har ƙasa, da kuma a dar warad shine kamar wando wanda yake biyowa bayan riga. Kala ya ce ya'ani sarawil mushammara, shine wandan da yake tare da ita wanda suke kusan kama da juna, kenan riga doguwa da kuma wandanta. Qala Ibn Shawzabin, Ibn Shawzab sai yake cewa ru'iya Salman wa alaihi kisa'un matmumur ra'as saqitul uznaini. Sannan kuma wannan tafiyar da Salman yayi, an gansa yana sayar da waɗannan tufafin, kaga ga doguwar riga ga wandanta, sannan kuma yana saye da hulla wanda aka ce saqitul uznaini, kunnuwanta sun danyo ƙasa. Kamar wannan hulla da ake sa akwai sanyi, ai tana da wani abu kamar haka, kamar kunnuwa, an gane su, irin fullar da kamar yara kuna ga suna sata ko kamar tana da wasu abu sun yo ƙasa haka. Da irin wannan fulla yake sa da ita, me ake ce mata? Ta maganin ɗari, irin wanda ake sawa har ta ruhe kunnuwa. Mun gane wannan. Malamai suna ka irin wannan hadisi cikin cewa ashe lokacin sai ka riƙa barin, ka bar barin kunnuwan ka haka ga yili, saboda su ma a wannan hali na suka yi na balaguro, akwai sayi wanda suka tafi a cikin wannan wurin. Sannan yake cewa faqila a ya'ani annahu kana afrasha, riga hullaha kunnayen sun sabko ƙasa. A faqila lahu, sai aka ce ma Salman, shawwata nafsaka, kai dai ka wahal da rayuwarka, ya za a kai wannan doguwar tafiya kawai saboda ka zo ka ga wasu mutane, kawai ka gan saboda ziyara, ka wahal da rayuwarka. Kala sai ce innal khaira khairul ahira, ai mu abun da muke ma shine gidan lahira. Allah ya ce wanda ya kai ziyara za a yi masa tanadin masauki gidan aljanna, mu mu kasa kai? Ai to ko ina na sai mun nemi wannan ziyarar mu kai ta saboda mu samu masauki gidan aljanna. Kaji bayan Allah na gari kenan, wanda Allah yake cewa akan tilkal darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce wannan gidan na lahira to mun saya shi ga wannan a nan duniya ba su da buƙatar ɗaukaka, ba su da buƙatar komi, kuma ba su buƙatar su zubar da jini ko su yi wani ɓanna a nan rayuwar duniya. Allah ya ce ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah, Allah ya samu a ciki. Kaga shi an ce mishi kai, ta ya za a yi ka wahal da kanka? Ya ce a mu lahira ce muke nema, shi sako ga muna duk abun da yake fafutuka ne na wahal da kanmu a nan duniya inda za mu samu lahira. Allah ya samu dace. To Imam Bukhari sai ya ce
باب من زار قوما فطعم عندهم. قال حدثنا محمد قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبد الوهاب عن خالد الحذاء عن أنس بن سيرين عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم زار أهل بيت من الأنصار فطعم عندهم طعاما، فلما خرج أمر بمكان من البيت فندح له على بساط فصلى عليه ودعا لهم. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا صالح بن عمر الواسطي عن أبي خلده قال: جاء عبد الكريم أبو أمية إلى أبي العالية وعليه ثياب صوف، فقال أبو العالية: إنما هذه ثياب رهبان، إن كان المسلمون إذا تزاوروا وتجملوا. قال حدثنا مسدد.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man zara qauman fata'ima indahum, wanda ya ziyarci wasu mutane kuma har ma ya ci abinci inda suke, aka masa walima kenan. Wannan hadisi na 346 da 47 hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa as-Sahih, hadisi na 680. Haka Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafinsa na As-Sunan. Haka shi ma Imam al-Baghawi ya fitar da shi a cikin Sharh Sunna, haka Abul Qasim al-Baghawi a cikin Al-Ja'diyat da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala haddathana Muhammad bin Salam qala haddathana Abdul Wahhab an Khalid al-Khazza an Anas bin Sirin an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik, ɗaya daga cikin hadiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbansa, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zara ahla baitin min al-ansar, ya ziyarci wasu mutanen gida cikin mutanen Madina. Manzo Allah ya ziyarci wani gida na Madina, fata'ima indahum ta'aman, hamma aka manzo Allah walima kuma ya ci abinci a gidan nan da ya zo ziyara. Falamma karaja, lokacin da manzo Allah ya fita daga gidan, a da zai fita daga gidan, amara bi makanin min albayti, sai ya ce a dan gyara wani waje a cikin gida. Wana bihalahu ala bisatin, sai aka samu a tabarma wadda Anas yake cewa hatta tsufa ta fara ta yi kura, ya kakkabe ta dan yayyafa mata ruwa. Fa salla alaihi, manzo Allah ya salla akan wannan tabarma. Wada alahum, sannan musu addu'a ta alkhairi. Mutanen wannan gidan shine gidan su Anas kin da kansa, Anas bin Malik kenan. Wannan kuma tsohuwar wadda ta yi wannan abincin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mama Anas, Ummu Sulaim. Ummu Sulaim tana cikin mata na gari na Madina waɗanda ba sa bari alkhairi su kauce musu. Kisa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya rasu, sahabbai suna kai mata ziyara. Ita ce lokacin da sayyidina Abubakar ya tafi wajen ta har ya fashe da kuka, ita ma ce ta kuka, tana zancen cewa me yasa kike kuka akan manzo Allah ya rasu? Tace ba wannan ne nake ma kuka ba, wahayi katse wanda yayi. Tace kukan da take kenan, sai suka yi ta kuka tare da ita. Cikin mun karanta a cikin Riyadus Salihin babu ziyarat ahlul khair ko. To wannan a Ummu Sulaim ita ce ta yi wannan abun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abincin kuma aka ci, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a a cikin gidan bayan yayi sallah da mutanen gidan gaba ɗaya. Wannan kenan babu laihi dan mutum ya gayyace ka an ci abinci, har ma ka ce to mala ayi muna addu'a a gidanmu gaba ɗaya. To kaga wannan abu na nagari, abu na wanda yake yana da tushe. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan kamar wanda ya gabace sa, malamai daban-daban sun fitar da shi. Imam Albani ma cikin Sahih Adabul Mufrad ya inganta wannan hadisi. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Ali ibn Hujr qala haddathana Salih Ibn Umar Al-Wasiti ana Abi Khalda qala jaa Abdul Karim Abu Umayya ila Abi Aliya. Wannan mutumin Abdul Karim ya zo wajen Abul Aliya, Abul Aliya Ar-Riyahi, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullah bin Mas'ud, wa alaihi siyabu sufin. Wannan mutumin da ya zo yana saye da tufa na sufaye. A tufan sufaye shine tufa wanda kama ga sunan an yi su da wani gashi haka, wanda da an gansu ana ganin cewa mai saye da su akwai tattare da yana tattare da zuhudu da tsoron Allah kenan. Tufa wanda kamar ga sunan dai ba a san a kula da jiki da kyau. Faqala Abul Aliya, sai Abul Aliya ya ce da shi, inna ma hazihi siyabur ruhban, wannan fa tufafi ne na malamai Yahudawa da suke sawa, wanda za a gane cewa su magudana duniya ne, su ba su ba duniya, abin da suke so shine kawai abin da ke wurin Allah. Suna nuna gudun duniya haka a hili, amma kuma a can ɓoye kuma sun fi kowa son duniya. Wasu daga cikin su kenan. Yace in kana muslimuna, musulmai fa yadda suke yi a lokacin sahabbai, in haka in kana muslimuna, musulmai yadda suke yi a lokacin sahabbai, inji Abul Ala yake ce mai, saboda shi ya ga sahabbai, yake cewa iza tazawaru tajammalu, idan za su ziyarci juna to suna yin ƙawana, sai ƙawa mai kyau.
Idan za a kai ziyara gidan juna, to za a sa tufa ne masu kyawu. To kaga wannan shine halin musulmai a lokacin farko. Abul Ali ya tabi yake gaya ma wannan mutumin, to kai ka saka tufa wanda ma ba kula da su ba, duk sun yayyage ko sun yi an tai musu faci ko kuma an ta gashi nan dai ba su da kyawu, kuma da su za ka kai ziyara. Yace ba haka musulmai na farko suke kan ziyara ba. Musulmai na farko in za su kan ziyara sai sun yi wanka, sun fesa turare, sun sa tufa na gari, sannan za su su kai ma ƴan uwansu ziyara. To haka kai ma da aka kama ziyara, irin tarban da za ka yi kenan, a iske ka kayi wanka kamar da za mu gani a gaba. Idan nan an nuna mana halin wanda zai kai ziyara ya ake so ya kasance, ya yi kyau, ya kama jikinsa. Ko wata ce aka ce za ka zo ka ganta rana ta farko, idan ta maka koyi aure ko in ka mata, zaka dan ƙura daka ko ka samu daga ba ka samu asawaki haka mai tsayi ka tai da sai ka gama jikinka sannan zaka tahiya. To ita ma ziyara haka ake so a kai ziyara. To Imam Bukhari sai ya ce:
قال حدثنا مسدد عن يحيى عن عبد الملك العرزمي قال حدثنا عبد الله مولى أسماء قال أخرجت إلي أسماء جبة من طيالسة عليها لبنة شبر من ديباج، وإن فرجيها مكفوفان به، فقالت: هذه جبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان يلبسها للوفود ويوم الجمعة. قال حدثنا المكي قال حدثنا حنظلة عن سالم بن عبد الله قال سمعت عبد الله بن عمر قال وجد عمر حلة استبرق فأتى بها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اشتر هذه والبسها عند الجمعة أو حين تقدم عليك الوفود. فقال عليه الصلاة والسلام: إنما يلبسها من لا خلاق له في الآخرة. وأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بحلل، فأرسل إلى عمر بحلة، وإلى أسامة بحلة، وإلى علي بحلة. فقال عمر: يا رسول الله، أرسلت بها إلي، لقد سمعتك تقول فيها ما قلت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تبيعها أو تقضي بها حاجتك.
Na'am. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi na 348, hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam al-Bukhari ya kasa a baya ma. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddad an Yahya an al-Malik al-Arzami qala haddathana Abdullah maula Usama Asma qala akarajat ilayya Asma'u jubbatan min Tayalisa. Asma binta Abi Bakar ya ce ta fito mini da riga, jubba shine riga wanda ake sawa haka irin ta wannan wanda ake rufuwa daga sama, irin waɗannan na irin haka masu kyau wanda limamai suke sauyawa. To wannan riga an yi ta ne daga dayalis, ko an yi ta daga irin kala ta dayalis, ko kuma daga irin yanayin zare, ko kuma yanayin abin da aka yi ta da shi. Alaiha labinatu shibrin min dibaj, tana da wani alamu na dibaji kamar gare ta, tana da wani yanki na dibaji cikin adan da aka mata ba mai yawa ba. Wa inna farjaiha makubani bihi, kuma gabanta da baya an yi sa mata dibaji a wannan wurin, kamar kenan gaba ina ka ce farji yake da kuma baya haka, to an sa mata wannan dibaji gaba da baya kenan, yanzu mai mata wani alama da ake sa na ado, kamar ayi dan ado irin haka. Kaga asali ba shine tufan ba, amma dan ado ne dai aka yi irin haka nan. To wannan ba laihi akan duk tufan da za a sa ma wani abu wanda yake na ado ne, in dai ba cikin abubuwan da aka haramta ba na istabarak ko kuma na tufafin da aka hana mutane su sa na duniya, musulmi kenan. Faqalat, sai take cewa ita Asma, hazihi jubbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ai wannan riga ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi amfani da ita, kana yalbasuha lil wufudi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya ta in zai yin baki. Alwufudu, shekara ta shida an yi baki daban-daban wanda suka yi tazawa suna musulunta a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka suna mata amul wufud, shekarar da tawagogi suke zawa daga duniya daban-daban suna kama baya a sauran manzo Allah. Ana turo delegation delegation suna zawa suna mubaya wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah idan zai tarbe su yana sanya wannan riga, wa yawmal juma'ati kun manzo Allah ita yake sanyawa ya tai sallar juma'a. Kaga yana nuna maka cikon magana ta farko da aka yi cewa kai da zaka zawa ka ziyara, kai ma kai kawa, kai wanka, ka sanya tufa na ƙwarai, Kai ma da za a kama, kai ma ka yi wanka, ka kama jiki, ka sanya tufa na ƙwarai a iske cikin kama mai kyau. Ko da yana gidanka ko inda za a kama ziyara, to kaga sunna ne ka kama jikin ka sa tufa na ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi baki zai tarbe su ne, zai yin kyau, ya kama ya sa tufafi na ƙwarai. Haka shi ma in za su zauwa su ma suna zauwa, wanda shine sunna. To haka ake so mutum ya kasance. Wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 2619, haka Imam Muslim a cikin littafin sa Sahih, da Imam Malik a cikin Muwatta, da Imam Ahmad da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa hadathana al-Makki qala hadathana Hanzala an Salim an Abdullah qala sami'tu Abdullah bin Umar qala wajada Umaru khullata istabaraqin. Sayyidina Umar ya iske ana sai da riguna wanda aka yi daga istabarak. Istabarak yana cikin abun da aka hana mutum ya sa a nan duniya, maza kenan. A fa'ata bi hannabi sallallahu alaihi wa sallam faqala ishtari hadihi. Sayyidina Umar ya ɗauko waɗannan tufafi na sayarwa ya zo wajen manzo Allah ya ce manzo Allah a sai wannan riga tana da kyawu. Walbasaha inda aljum'ati, ka riƙa sayya ta in za a tafiya sallar juma'a. Au hina taqdimu alaykal wufudu, ko kuma lokacin da waɗanda suke zawwa su ka cappa su zaka su yi mubaya a lokacin da za a yi baki, sai ka sanya waɗannan tufafi. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce da shi inna ma yalbasuha man la khalaqa lahu fil akhirah. Ai wanda baya da rabo a lahira su suke sanya irin waɗannan tufa na istabarak da kuma abun da yake da alaka da alhariri. Kenan a nan duniya musulmi ba zai sa ba, a lahira to sannan musulmi zai sawa. Kafirai su ne suke mu'amala da shi a nan duniya. Manzala ce ai wanda bai da rabo duniya to shi ne yake saye irin waɗannan tufafi. Kun ga shi ma menene manuha da manzo Allah ya saye ya riƙa sayyawa in za a yi baki ko kuma juma'a. To yasa kamar yadda aka ce a cikin Bulugul Maram ana sa a ga limamin juma'a ya sayya tufa wanda da ka gansa ka san da cewa wanga limami ne. Amma limamin juma'a ya taho kamar dai irin shirin ganawa, to kaga ba haka ake so liman ya kasance ba. Yasa kaga wasu hayin suna riƙe da wannan abun, ga liman na juma'a zuwa har da sanda yayi shiri kamar sarki, da ka gansa akwai haiba akwai kwarjini, abun ma sai ya birge ka. To haka dama shine ya kasance sunna kenan, a saba daga irin shirin da ake yi na yau da gobe. A fauce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hulalin, sai aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta ta tufafi, tufafi wanda aka masa kyauta, aka ce wani sarki shi yayi dum sa aka dumka tufafi masu kyau, sai aka sayya musu istabaraki a cikin su, sai aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin kyauta. A fa arsala ila Umar bi hullatin, manzo Allah baya da rewa, ya tura masa Sayyidina Umar tasa, aka tura masa Sayyidina Umar, wa ila Usama bi hulla, wa ila Ali bi hulla. Waɗannan duka manzo Allah ya musu kyauta. To haka ake so kai ma ka kasancewa kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗiban a ɗabi'an malami kenan. Idan kai ma an maka, kai ma sai ka musu. Fa qala Umar ya Rasulullah arsalta biha ilayya, an turo mini wannan riga, laqad sami'tuka taqulu fiha ma qulta, kuma na ji kun ce wanda baya da rabo a duniya shine yake sa irin waɗannan tufafin, to niyya za a yi in karɓa. Kun ji abin da ya ce ko? Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi tabi'uha aw taqdibiha hajatuka, ka sayar da ita ko kuma ka biya wata buƙatar ka gare ga wannan rigan. A wata riwaya aka ce ko ka baiwa ƴan uwanka wanda suke ba musulmi ba, wanda su kuma suna iya sawa. Bayan manzo Allah ya ba da ne, kaga sai na Umar tsantseni kenan, da manzo Allah ya turo masa yana iya fa ya sa. In an gane sa da ita aka ce missa ka sata, baya an ce an hana, ya ce ai turo mini aka ko ba ai bayani ba, amma sai da ya nemi a masa bayani, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abun da ya gai, wanda baya da rabo a lahira shi yake sata. Sai na Umar bai sa ba, sai da ya tambaya manzo Allah ya za a turo mini ita kuma an ce wanda bai da rabo a lahira ne zai sata, ko ni ma ban dana? Manzo Allah ce a'a ba wannan ne ba, kawai ana son ka saida ta ne ko kuma kai wata buƙatar ka da ita. Su ma duk wanda aka tura ma haka za su yi. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halin mu'amalarsa da sahabbansa, da kuma yadda ake kula da wanda za su zauwa, da kuma yadda ake kula da jiki da kai, yadda zaka tarban mutane. Saboda tarban da zaka yi mutane suna son su iske ka a wani hali na musamman wanda ya kamata ka karanci irin yanayin da suke rayuwa kan dan ma su zo gare ka. A ce ma ga wasu mutane za su zo maka daga Agadez, ina cikin Agadez ko?
To ga wasu mutane za su zo maka daga Agadez, to ya kamata ka san da cewa su waɗannan mutanen na Agadez wani irin kaya ne yake birge su, wani irin kaya suke sawa. To kaga kai ma sai kai ƙoƙari ka tabi'antukan don su zo da irin haka nan. Ko da suka zauwa kaga shikenan ka tashi daidai da su, ka birge su. Ko kun mutanen ku na ina na, to su ma da irin haka za ka yi musu tarbo duk da ya dace. To haka ake so, ba dole za ka tsaya ba ne da irin taka tabi'a da naka al'ada, duk da yake akwai al'adodi wanda ba su saba ma naka ba, to ba laihi ka yi su. Yanzu kamar ya ce yan Burkina Faso za su zo, ai suna da irin wannan toha na tradition ko traditional kinsu, ko yan Maroc za su zo wa ziyarar ka, Malam Mahmudu, abubuwa sun abun gashi an ƙara, za su zo ziyarar ka. To kaga za ka samu irin wannan rawani ne da ake ɗan sako ɗan ja da irin wannan riguna na 'yan Maroc, kawai ka zo ka zamna, da ka zo ce marhab, su ma za su ji daɗi. To haka ake so, kamar duk mutanen da za su zo ziyarar ka, kan don su zo ka san wace irin mu'amala za ka yi da su, wani irin kaya za ka tarbe su da su, wani irin abinci ya kamata a musu. Duka wannan abubuwa su ne wanda addinin musulunci yake karantar da mu. Shi yasa kake ga tura ai kaga suna zai haka nan ko in mutum a
Uwar gida ma wace irin kala?
Wace irin kama malamai ce ita ma uwar gida wani irin kaya za ta sa domin ta yi tarbar waɗanda za su zauwa baƙinta.
Wanda ke burga ta kai. Kular inda ke burga ta.
Da kular kin da yake birga uwar gida, duka waɗannan abubuwa ana kula da su. Wannan ba ƙaramin jin daɗi yake kawowa ba da kuma daɗin mu'amala tsakanin uwar gida da mai gidanta da kuma baƙin da suka zo ziyarar ku. Za su ji daɗi su iske ku hankalin ku ɗai, kun sa kaya kusan iri ɗai, kuma kun musu tarbo wanda ya dace da su. Saboda manzo Allah ce kowa aje shi daidai masaukinsa, kowa aje shi daidai matakinsa. Wannan shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kamata a ce mun tabi'antu da haka, mun iya koya haka, kuma muna tabbatar da shi a cikin tahiyyar mu, saboda babu ta yadda za a yi da adam ya tsira in dai ba wannan sunna ya riƙe ba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mala ya ce:
باب فضل الزيارة. قال حدثنا سليمان بن حرب وموسى بن إسماعيل قال قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: زار رجل أخا له في قرية، فأرصد الله له ملكا على مدرجته، فقال: أين تريد؟ قال: أخا لي في هذه القرية. فقال: هل له عليك من نعمة تربها؟ قال: لا، إني أحبه في الله. قال: فإني رسول الله إليك أن الله أحبك كما أحببته.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu fadlul ziyara, babi na falalar ziyara. Kun ga a farko dai an ɗai muna ishara da falalar ziyara ta cewa ƙarshe dai makoman wanda yake ziyara saboda Allah aljanna ne. Nan kuma Imam Bukhari ya buɗe babi wanda zai nuna maka falala ta wanda zai kai ziyara ga ɗan uwansa, ko zai je baya da lafiya, ko kuma wani abu da yake da kama da haka. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 2567. Ibn Hibban ya fitar da shi da Al-Baghawi cikin Sharh Sunna ta hayya Hammad ibn Salama. Imam al-Bukhari yake cewa hadathana Sulaiman ibn Harbin wa Musa ibn Isma'il qala hadathana Hammad ibn Salama an Sabit an Abi Rafi an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: zara rajulun akhan lahu fi qaryatin, wani ya ziyarci wani wasu ƴan uwansa ko wani ɗan uwansa a wani gari na daban, a wata alƙarya. Fa arsala Allahu lahu malakan ala madarajatihi, sai Allah ya turo masa da mala'ika cikin siffar ɗan adam a sama hayyar da wannan mutumin yake tafiya domin ya kai ma ɗan uwansa ziyara. Faƙala, sai wannan mala'ika ya ce da wannan mutumin: aina turidu, ina zaka? Ƙala, sai ce: akalli fi hazihi alƙarya, ɗan uwana zan tafiya ziyara a wancan garin na daban. Faƙala, sai mala'ikan ya ce da shi: hal lahu alayka min ni'matin tarabbuha, shin akwai wani abu da zaka zuwa amsa? Zakka yayi ya ce ka tai ka amso, ko kuma wani abu kake tunanin ka amso ko ka samo in ka tafi can, wani abu ne zaka amsowa?
Ƙala, ya ce la, inni uhibbuhu fillahi, dan uwana na wanda nake so saboda Allah, kawai zan tafiya ne in kai mai ziyara. Ƙala, manzo Allah sai ya ce fa inni rasulullahi ilaika. Wannan mala'ika sai ya ce ma wannan mutunan wanda ya zo siffan mutum, shi mala'ika ya ce ni ɗan saƙon Allah ne wurinka, annallaha ahabbaka kama ahabbtahu, Allah yana son ka yadda kake son wancan ɗan uwanka. To kaga da an ce maka Allah yana son ka, to magana kuma ta ƙare. To wannan shine falalar ziyara. Kuma wannan ziyara ita ce yanzu muka yi ma riƙon sakainar kashi, in ji malam Bahaushe. Ita ce ba mu ɗauka ba da daraja, ita ce ba mu kama mata daraja. Har ma ka gamu da ɗan uwanka kaga sai an ta tunanin ta ashe wanga ma ɗan uwana ne, saboda ba a kan ziyara balantana a san juna. Kisa tsohi suke ce mana a riƙa kan ziyara, a riƙa kan ziyara, saboda tsohi har yanzu sai kaga sun tafo da shekarunsu. A shekaran jiya ga kusa akwai tsohi, waɗansu tsohiyan nan mu, ko me ake cewa iyayen mu to yannansu, wanda su ne na farko ma sun kai shekara 70, 80, amma kuma sai su zaka ziyara kannansu a gidajensu. To kaga wannan abu ne wanda gaskiya ya yi karanci a cikin matasa. Matasa daga maza har mata ba a kan ziyara. Ɗan uwanka na ma baka ma san shi ba, sai wani abu ya tashi ko an ma wani kulli haka daga baya kaga a gane cewa ashe ɗan uwanka na kanarki. To ya wannan ba ɗaya ba. To ana son gaskiya a riƙa kai ziyara saboda a riƙa sanin juna, kuma wannan a riƙa yin ta dan Allah. A da kamar yadda muka ce har yanzu waɗanda suke tsofi suna kan ziyara ga junansu, sai kaga sai sun koma haba wance ke haka ma zaki tahowa, ta ce ba yadda ta iya, kawai sai ta je ta tashi ta tafi ziyara ƴan uwanta tsofi fa. Amma yanzu kaga babu ruwan kowa da kowa, babu ruwan juna, kawai dai haka ake ta rayuwa wadda sai dai Allah ya sauwaƙe. Ba a san juna, ba a kai ziyara wa juna, wanda kuma hali ba haka yake ba. Kaga abin da ake samu a ciki. Kaga waɗannan mutanen na da wanda suka yi ibada daidai da yadda ta same su, daidai da yadda yanayin ibada yake a lokacin da suka rayu, daidai da irin addinin da suka tarar ana yi, aka ce musu shine addinin da ake bauta ma Allah da shi, su ma suka bauta ma Allah da shi, da yaƙinin cewa lalle wannan addini ne na Allah. Kaga kuma suna kan ziyarar junansu. Allah zai iya karɓa a gare su ta hanyar da akwai wanda ya yi wanga da sun yi, to babu wanda yi, kuma sai suke yi, kuma suna wannan ziyarun. To ka je yadda Allah yake cewa yana son wanda zai tashi ya kai ziyara. Ka je yadda ake cewa masaukin gida aljanna aka baka kai da ka kai wannan ziyara. Ka duba fa ka gani. Amma yanzu ko nan da nan sai ka iske abu yayi wahala. Allah ya sauwaƙe. Gaskiya mu gyara mu matasa, kan mata kan maza da mata ku duka a riƙa ɗaukar juna ana kan ziyara, ana kan ziyarar juna, ana haɗa ƴan uwantaka tsakanin ɗiyanka da ɗiyan abokan zamanka irin yannanka da sauransu. A ci akwai wata rana wadda ake haɗuwa duka fami, ɗiyan fami a zo a haɗu domin a ini ana tare saboda wasu san wasu, saboda ziyara kaga fa'idodinta, kaga falalarta, kaga abin da ake samu a cikinta. Allah ya ba mu iko. Imam Bukhari ya ce babu.
باب الرجل يحب قوما ولما يلحق بهم. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قلت: يا رسول الله، يا رسول الله، الرجل يحب القوم ولا يستطيع أن يلحق بعملهم. قال: أنت يا أبا ذر مع من أحببت. قلت: إني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت يا أبا ذر. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، متى الساعة؟ فقال: وما أعددت لها؟ قال: ما أعددت من كبير إلا أني أحب الله ورسوله. فقال: المرء مع من أحبه. قال أنس: فما رأيت المسلمين فرحوا بعد الإسلام أشد مما فرحوا يومئذ.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ar-rajuli yuhibbul qauma walamma yalhaq bihim.
Mutunan da zai so wasu mutane kuma yana ga fa aikin da shi yake nan gayi to ba zai iya rizkuwan waɗannan mutanen ba. Kana son su amma baka iya haɗuwa da su ta hanyar aiki. Kenan kaga son da kake musu to bakin nan ne a nan duniya zai tsaya, kana ga a lahira ba zai tahi ba. To meye hukuncin haka? Wani hadisi na 351 a wannan nusa hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, haka Ad-Darimi a cikin As-Sunan ko Al-Musnad ya fitar da shi, Abu Dawud ma cikin As-Sunan da sauran malamai daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Maslama ibn Al-Qanab Al-Qanabi qala haddathana Sulaiman ibn Al-Mughira an Humayd ibn Hilal an Abdullah ibn Samit an Abi Zarr qultu, Aba Zarr yake cewa ya Rasulullah, ya manzo Allah, ar-rajulu yuhibbu al-qauma wa la yastati'u an yalhaqa bi amalihim. Mutunan da yake son mutane a nan duniya yana son su, amma yana ga cewa fa idan an zo lahira ba zai iya rizkuwar waɗannan mutanen ba da aikin da yayi, aikin su daban-daban na, aikin su ya share manashi, amma fa yana son su, yana son ya zamna da waɗannan mutanen. Ƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, anta ya Aba Zarrin ma'a man ahbabta. Kai Abazar, wanda kake so a nan duniya to a lahira ma Allah zai haɗa ku tare. Qultu inni uhibbullaha wa rasuluhu. Kaga sai maza maza ya ce ni fa wanda nake so shine Allah da manzansa. Qala, sai ce anta man ahbabta ya Abazar, lalle kana tare da Allah, kana tare da manzansa a ranar tashin kiyama, ko da ko aikin ka bai kai da nasu ba. Ina mai son Messi saboda ya koma Inter Milan shi ma yayi can. Ina masu son Ronaldo saboda ya tai ina na su ma sun bi shi can. To kaga mutane a ji tsoron Allah, wannan fa ba alaka ce ba wadda za ta ɗaure, alaka ce wadda in ba kai sa'a ba, alaka ce wadda za ka tashi tutar babu a ranar tashin kiyama. Allah ya sauwaƙe. Za ka ji wasu mutanen da suke kafirai ne kuma ka ji kana son su, duk inda suka yi to ka bi su. Radda ya ce ya bar waga kulab to gaba ɗaya jama'a an runkuma a yi can. To kaga wannan rayuwar duniya fa kenan, kuma duk abun nan da kake so aka ce kuma kana tare da shi a ranar tashin kiyama. To kai kuma ka ce ga waɗanda kake so, kaga baka ma ka san Allah da manzo a cikin rayuwarka, wanda ma in kana da wannan aka ce ranar tashin kiyama tare kake da su, kuma aka ce ka fifita son su fiye da kowa. Duk son da ka fifita fiye da san Allah da manzo, Allah ya ce fata rabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku yi dako har Allah ya zo da lamarin sa. Me lamarin Allah? Radda zaka tozarta ka mutu kuma ba za ka haɗu da wanda kake so ba a ranar tashin kiyama, saboda baka son su Allah da manzo da kuma abun da aka ambata. To wannan yake nuna maka cewa ashe in dai mutane na gari ne kake so, to ko da aikinka bai kai irin nasu ba, Allah zai riskar da kai a cikin waɗannan mutanen. Shi yasa ko zuri'a kake da ita wanda aikin su bai kai naka ba, to Allah sai ya haɗa ku a ranar tashin kiyama. Antum wa azwajuhum fi jannatin alal ara'iki muttaqi'un. Aka ce da ku da iyalanku gaba ɗaya ga kunan saman gadaje ana ta jin daɗi a kishin gide. Wannan yana nuna maka cewa ashe aiki nagari da wani zashi yi, in dai mutum na nagari kaje kana son sa, to Allah zai iya haɗa ku tare. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ne ba, kamar da za mu gani yadda sahabbai suka ji daɗin wannan. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa Sahih da Imam Muslim. Imam Bukhari yake cewa dasana Muslim ibn Muhammad ibn Ibrahim qala haddathana Hisham qala haddathana Qatada an Anas anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya nabiy Allah. Wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya annabin Allah, mata sa'a, wai yaushe za a ta da kiyama? Wannan ba tambaya ba yayi irin ta yadda kafirai suke yi, yas'alunaka anis sa'ata wa anis sa'ati ayyana mursaha, ba irin waɗannan tambayoyin ba. Shi yayi tambayoyi ne irin waɗanga wanda dama sahabbai suke yi, ba na ƴan ƙura ba, saboda wata manufa na yi wannan tambaya. Faqala, sai manzo Allah ya ce wa ma wa'atata laha, wane tattali kai matashin kiyama ko da ya zo, ni ka tanada masa? Ƙala, sai ya ce ma a'adartu min kabirin, ba wani aiki mai girma na ni ba, illa anni uhibbullaha wa rasulahu, ina son Allah ne, ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala almar'u ma'a man ahabba. Manzo Allah ce aiko mutum yana tare da wanda yake so a can lahira. Nan duniya kana son Allah da manzo ko kuma kana aikin da ya dace na son Allah da manzo, Saboda san Allah da manzo, Ibn Qayyim yake cewa ba ra'ayi ne ba, Ibn Qayyim yake cewa ba farfaganda ne ba, kuma ba zance ne ba da zaka yi ta yi da baki kawai cewa mu ne masoyan Allah, mu ne masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba farfaganda ne ba. A'a, a ga kana aiki irin na san Allah da manzo, a ga kana bin dokokin da Allah ya shinkida a duniya, a ga kana bin abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kansa, ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa jazara wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Wannan shine san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka yi, bin Allah to bin manzo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai aka ce fattabi'uni. Allah ya ce ku ce in dai kuna san Allah to ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi sa, ku bi dokokin da Allah ya shinkida ta hayyar manzan. Kenan wannan san Allah ba farfaganda ne ba, da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba farfaganda ne ba. Ka ce a kana son manzo haka kawai, a kana wasu abubuwa wanda suke nuna son manzo ne, alhali wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da su ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni a yi su ba. Wannan kayi aikin banza. Duk aikin da aka yi in dai ba wanda manzo Allah ya koyar ne ba, na banza ne. Man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddun. Duk abun da kai in dai na aiki na ko kuma na ƙudurin zuci ba a ce ai ba, addini bai ka ba, to wannan ka tashi da banza da yohi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa musulmi mu'mini yana tare da wanda yake so a ranar tashin kiyama, ko da ko aikinsa bai kai da nasu ba. Qala Anas, ma ra'aytul muslimina farihu ba'da al-islam ashadda mimma farihu yawma izin. Yace ban taba ga farin cikin da musulmai suka yi ba bayan sun shiga musulunci kamar da suka yi farin ciki a lokacin da manzo Allah ya ga wannan magana. Me farin cikin da suka yi? Sun ga cewa wanga jin daɗi da muka yi tare da manzo, to lalle ma a lahira haka za a ci gaba da yi. Kenan ba wai manzon ba bakin nan duniyan ne za mu gan shi, lahira ya fada da wasu. A'a, mu ne ƴan fadarsa a duniya, kuma a lahira ma mu ne ƴan fadarsa. Fadar da zaka zuwa a ce maka da tsuntsu zai zauna saman kan mutum, da mutunan ba zai motsa ba saboda yadda ya natsu yana sauraron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda suka ba da rayuwarsu suke son sa fiye da yadda suke son kansu. Na Umar an ce da shi, wa ka fi so? Ya ce na fi son rayuwata sannan kai. Aka ce a da saura. Wa ka fi so? Ya ce na fi son ka fiye da yadda nake son rayuwata. Da ya gane cewa wannan so ba so ne ba na tabi'a, a'a so ne na addini, so ne na shari'a. Sannan na fifita san manzo Allah akan son rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yanzu na Umar imanin kai cika, yanzu na ka kai matuƙa matuƙa ta imani. Sahabbai ba su taɓa ja a baya ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kare sa, wajen kare abun da ya zo da shi na addini. Sun bayar da jinin su aka zubar saboda kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Uhud da aka yi, an bugi mutane, an kashe wajen mutum 70 na muminai wanda aka kashe, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake kare sa, ba a san ma wani dutse ya zo ya taɓe sa, ba a san wata kibiya ta zo ta taɓe sa. Bilal ake ba kashi, ba a mai gidansa yake ba sa kashi, kan sai na Abubakar ya saye sai intar da shi. Wai kai ya kake ji, kai ne ake ba kashi kana wahala, da a ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ake ma haka, da ya zaka ji? Yace ma a wannan halin da nake cikin manzo Allah ko kaya ta soke sa sai na ji bana jin daɗi. Wannan sa'a mushrikai suka gane cewa wannan fa ba irin so ne wani tabi'a wanda da an yi mutum bulala shikenan ya ce a'a. Ba kaga sani dan a cikin film ba da aka dan zazzare masa ido, kai ta kace kana son ta, ya ce ƙarya na ce, shi bai ma san ta ba har abada. Wannan a duniya kenan. To sahabbai ba haka suke ba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna fifi saboda so ne na shari'a, kuma shi kadai ne zaka fifitawa a ranka. Don sai ka duba, sai in duba, sai ki duba mu gani wai mi muka fi fifitawa akan san Allah da manzo. In kaga akwai abun da ya fi Allah da manzo a zuciyarka, to Allah ya ce maka fatarabbasu. In kuma kaga wannan abun ko ma menene, sai da aka zana abu takwas wanda ɗan adam yake so, Allah ya ce gakkai suke ka fifita su akan Allah da manzo. Aka fara da iyayen mutum, aka fara da ɗiyan mutum, sannan aka fara da mata na mutum. Ba su ne ɗan adam yake so ba, yana son iyayensa, yana son ɗiyansa, yana son matansa, yana son gidajensa, yana son motoci, yana son dukiya, yana son kaza. Duka aka zana takwas. Malamai suka ce waɗanga abubuwa da aka zana babu wanda zai cewa baya son ɗaya daga cikinsu. Kana so, Amma sai aka ce dakkare da ka fifita su akan sa Allah da manzo. To ka san da wannan abun ba ƙarami na ba. Yanzu in ka dubi kanka ga cewa menene a cikin zuciyata yafi, to zaka tabbatar da Allah ne da manzo. To da kaya haka, to ka dace, zaka shiga cikin almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, zaka tashi da wanda kake so ranar tashin kiyama. In kuma ka ji wani abu na yafi girma a zuciyarka fiye da sa Allah da manzo, to lalle zaka tashi da wannan abun da kake so a cikin zuciyarka. Shi yasa Sayyidina Ali yake ta, kamar da Imam Darimi ya ka a cikin littafin sa Al-Musnad ko As-Sunan, ko da gaban Ka'aba ka rasu, in dai akwai wani abu a rayuwarka wanda ba san Allah da manzo ne ba, to lalle ce kayi mutuwa wadda take a lahira zaka tashi da wannan abun da kake so. Ko da a gaban Ka'aba ka faɗi ka mutu, ba ƙarshe ba kenan kak. Yace in dai ba san Allah da manzo ne ba ke da fifiko a zuciyarka, ya ce wannan mutuwa taka da kai da wanda ya abun gashi duka dai, saboda zuciyarka babu abun gashi sa Allah da manzo a cikinta. Kaga musulmai sun yi farin ciki saboda sun san zaman da suka yi a nan duniya da manzo Allah, a can lahira ma za ta daure, a can lahira za ta daure. Wanda muke fatan Allah ya sa mu gamu da wanda muke so. Allah ya ba mu ikon fifita abin da yake son sana da san manzansa a cikin zuciyar fiye da san komi. Yanzu zuciya ta zo ta kai wani matakin da in dai ba dukiya ba, in dai ba ko mata ma an maida su gehe, saboda yanzu ba a zancen su, dukiyar dai kuɗi kuɗi su ne ɗan adam yake so. Yasa malam kullum yana addu'a ko Allah ya sa su ga hannayenmu, gayyasa su cikin zuciyarmu. Idan kuɗi suna cikin zuciyar mutum, to lalle akwai matsala, babu wani abu da zai magana sai kuɗi. Ko kwana shi ka tana yawa ya ce kuɗi, in ya farka kuɗi, to kaga wannan ya zo ƙarshe, babu san Allah da manzo a zuciyar. Ita kuma duk zuciyar da babu wannan cikinta, zuciya ce Ibn Qayyim ya ce lalatatta, ta halake, ta tambaɗe, in dai ba Allah ya shiryar da ita ba akan shari'a ta gada sa Allah da manzo. Ya yawaita yin azkar. Ibrahim Ibn Taymiyyah yake cewa azkar suna sa zuciya ta yi laushi kamar da kihi yake jin daɗi a cikin ruwa. To kullum idan kana azkar, kana azkar, sai ta yi laushi, ka gane cewa ashe babu wani abu da kake fifitawa a zuciyarka sai dai san Allah da san manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu fifita san sa da san manzansa a zuciyarmu. Allah ya sa mu dace a nan duniya da soyayya Allah da manzo, kuma a lahira mu tashi tare da tawagan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda alƙawali ne fa aka ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ai haka shi ma wani ba kawai lokacin da ya zo, lokacin da aka yi wannan yaƙi na aka yi, me ake cewa hijir, aka yi aikin hajji na ƙarshe, abin da ake ce ma hajjatul wada, shekara ta 10, wanda ita ce kaɗai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Menene ya ce? Cikin tawaga ana ƙoƙarin tare-tare da shi, yana ƙoƙarin zaburowa ya zaka ya kada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can da aka kama sa ya fisge haka ya ce ku sake ni, almar'u yuhibbul qaum walamma yalhaqu bihim. Ga mutum yana son mutane kuma bai taɓa haɗuwa da su ba, kuma yana tunanin aikin shi ba zai sa ya haɗu da su ba a lahira. Kenan bai gansu ba nan duniya kuma bai gansu ba lahira. Kai ku sake ni in tai in gano. Manzo Allah ya juya ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Kai i haƙuri, ko baka gan mu ba nan duniya, lahira in dai muke so za mu haɗu da kai. Saboda akwai wanda a
Yadda mai wakan ya ce ta'asil ilaha wa taz'umu hubbahu.
Eh, shine me ake cewa mawaƙi malama da yake cewa ta'asil ilaha summa tad'u hubbahu wa tazumu hubbuhu law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba lima yuhibbu muti'u. Wai kana son abun so kuma kana, me ake cewa, kana saba ma Ubangiji kuma kana cewa kana son sa. Da san da kake masa na gaskiya ne, ai da ba sa ka saba masa ba, saboda duk wani masoyi yana ƙoƙarin bin abun da masoyinsa yake so na. Yanzu kan nan ka shiga gida, in dai san da gaske ne aka ce ka shigo da kaza ko zabo, ina ganin ko da bashi na sai ka zo bakin tasha ka biya da shi, in dai san da gaske ne. To kaga wannan yake nuna cewa ashe baka saba ma Allah kuma ka ce kana son sa, baka saba mu wanda kake so ko da a nan duniya na ka ce kana son sa. Da an ce i kaza ka ce an gama, kamar an ma kare saboda so shi kadai na ya kai can, sai daga ba iya so kai tana dama cewa ashe ma wannan san dai in dai na duniya ne fa, amma in dai san Allah da manzo na, to babu nadama a cikin sa a duniya da lahira, sai dai jin daɗi a duniya da lahira.
To wannan mutumin ba kauye yana ƙoƙarin ya kada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kana iya zama sahabi amma ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a lokacin sa kamar irin su Abdullah bin Maktum, ai gashi makaho na amma kuma sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana cikin ladanni, kuma da wanda suka ga manzo Allah a karo na farko a Hajjatul Wada, saboda mutum dubu fiye da 30 suka yi Hajjatul Wada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ta ɗauko yaron ta gani na farko ta ce manzo Allah, alai haza hajju ya Rasulullah? Qala na'am walaki ajrun. Wanga yana da aiki ita da ce a manzo Allah ce ƙwarai ko, amma keke da lada. Wannan sai aka samu hukuncin cewa ashe in ka ce yaron ka yayi wani ibada, kai na ke da lada. Yana ita ma Musa shi ibada tun ma ka ya balaga ka samu lada mai ɗanka da yawa. To wannan mutunan yana son ya ga manzo Allah a nan duniya, manzo Allah ya juya ya ce masa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. In dai kana son mu nan duniya ma ana tare, kuma lahira ma za a haɗu, ko da aikin ka bai kai da namu ba. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ne wanda ya kamata mu ma mu yi na sahabbai, mu ji daɗi a cikin rayuwarmu, mu ji daɗi cewa lalle ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa in ma kai mafalkinsa da gaske ne, wanda ake ganin cewa ba wanda duk duniya ya kai gare sa, lahira ga mu gashi, ai to dole za mu kama jikin mu fifita sansa fiye da kowa a cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu haka, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwanninmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Wannan abun da ya faru a wannan ƙasa tamu, muna addu'a ta alkhairi, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ya ba mu shugabanni nagari, mu ma Allah ya sa mu zamanto nagari. A babban malam yake cewa duk yadda aka ce sauyi sauyi, matuƙar ku mutanen ƙasa mutanen gari ba ku sauya ba, to wannan sauyi ba zai zo ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Matukar ku ba ku sauya ba, to duk abin da ake ganin na canji na kaza na shi ma ba zai yi ba. Kenan duk gaba ɗaya za a taruwa a sauya dan ci gaba ya zo duk gaba ɗaya. Allah ya kawo da shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.